Rikicin gado ya tsananta kuma ya yi ƙaimi, za ya haddasa gaba, faɗa ake yin fama. Dukiya in aka bar ta an bar aiki, wanda ya mutu in ya rabauta ba wani aiki. Wasu su ba sa gudun su jawo aiki, wani in har ka ji labarinsa ka sha mamaki. Rayuwa haka nan ki tafiya ya sun doki, yanda wani talaka wani sai ka gan shi da mulki. Marar haƙuri za ko ku gan shi da raki, wanda du ya fi shan wahala ya zama jayaki. To ashe kamun mikiya da sauran aiki, ka da mage ko ɗaya ba za ya zama yanka ba.
Kawai su mutane dan yanzu da ku tsumme mutu, ai mu za mu ci gado da haka wallahi bara muna barin kuɗin haya yana jima'a a hannun mutane ba. Salamu alaikum. Ya na ji shiru ne kamar aiki bawa.
Rikicin gado ya tsananta kuma ya yi ƙaimi, za ya haddasa gaba, faɗa ake yin fama.
Ah, kai, ɗan Alhaji, kai ne a tafe?
Ni ne nan.
Kai ne yau ma ka dawo?
Ba dole ba.
To ya aka yi?
Ku matsalan ku mutane ana muku abu a sawwaƙe, kuɗi a sawwaƙe, ba wani tsawwala muku ake ba. Yanzu ka je gida Alhaji Audu, duka nawa ke bara hayan gidansa? Duka nawa ke barwa? Ma an zo ana muku sauƙin abu simple, duka nawa ne kuɗin? Ba kwa iya cirewa ku bayar.
To ɗan Alhaji, yanzu shekaru na zan ɗauka an baka. Yanzu farko ma dai ɗan Alhaji, a ramin 500. Wallahi gidan ba haka muka kwana.
Ni duk ba wannan ba ne. Babana ne ya aiko ne ya ce in zo yau in tafi da kuɗin nan kawai ka haɗo kan kuɗaɗe ka ban kai.
Ai ni ɗan Alhaji tambayar da nake maka nace kana da aure kuwa?
Ni duk ba wannan ba ne ya aiko na zancen aure. Ni nace kai aure.
To yanzu ɗan Alhaji ba dan tsiyarka ba, ko mutuwa ce ta je gidan da babu, ai haƙuri za ta yi. To me za ta ɗauka? Ɗan Alhaji a ƙara haƙuri. Wata na sama he ka dawo. Mu ga abin da Allah zai yi mana.
Wata na sama? Haba, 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 kake wannan zancen? To ni ya ban wuƙa da nama a hannuna. Na baka dama daga yau zuwa gobe. In har na zo baka ban kuɗin nan ba, wallahi tallahi duka kayan cikin gidanku karab kaf da matanka da kowa duk sai kun fita waje. Dan gidan nan ba gidan babanka ba ne, gidan babana ne. In ya mutu kuma ni zan ci gado.
Alhaji, gobe yayi kusa, a dai ɗaga mana rana.
Ai ba gidan tsohonka ba ne. Mun gaskiya ka rena min wayo. Wallahi darajan gemun ka.
Alhaji, dan Alhaji, ai ba to alan Alhaji dan kasancewar ba da kuɗi wallahi. In kana 500 wallahi gidan ma tukunya bata hau ba. Tukunya bata hau ba a gidan. Yaran ma yanzu kuka suke.
Ni dai na gaya ma.
Wallahi dan
Daga yau kai gobe kai zuwa anjima da magariba. In har ba ka min kuɗi na ba, na zo baka ban kuɗin nan ba ko, wallahi sai kun fita daga cikin gidan nan, na barka lafiya.
A jawo iska, sai ka ce gidan aljanna, mu bar gidan mana, in mun bari sai me kuma? Eh, mu kaɗai muka taɓa gidan haya? Kai, Allah karɓa mu da gidan haya. Kai in banda ma ina ganin eh dan Alhaji ne kai ba he na sa guduma na buge ka ba. Gidan ka din banza. Kai in banda ma ka raina mana hankali, eh yau ya ka zo, eh ka zo ka riƙa mana faɗa a gidan haya. Me wannan ai masifa ce. Gidan hayar banza, in banda kaddara ma me zai sa?
Lafiya malam na ka fito kana.
Yo ina lafiya? Ina lafiya? Yaron nan ne dan gidan Alhaji. Ya zo ike mini magana kuɗin haya. Yaron nan so ike ma izage ne dan gidan Alhaji. Wai yanzu nan da 24 hours ma kai ta ma nan da zuwa magariba ma in ba kuɗi ma za a iya tashi mu.
To kai ma mai gida, ga gidan dan uwanka, gidan mahaifinku da ya rasu. Ai akwai ɗaki na gani. Mun sai hana mu koma mu huta da wannan hayan dan Allah da ake yi.
To wai ke yanzu ana baki kina kin karɓa. Wai yanzu misali zuwa zan ce yan uwan nan na kin riga kin san halin su. Zuwa zan ce da su lallai musu karfa karfa he sun ban ɗaki na zauna.
To ya za ka yi? Ai haƙuri za ka yi. Zumuncin ya fi ƙarfi nake gani.
Ni abin da yasa ba na son abin da zai tayar mana da hankali gari duniya ta zo ta riƙa zagin mu. Ana cewa daman gashi babanmu ya mutu gashi muna ta rigima.
Ai na ga dan uwanka ne.
To amma Wata kusa ta fi wata kusan. Tunda na gani ma an takura mini, gumu ta yi gumu, ni ma bari in je in same su, ba zan ki ta taki ba. Ba zan ki ta taki ba. Zan je in jarraba. Shikenan, bari in je.
Rikicin gado ya tsananta kuma ya yi ƙaimi, za ya haddasa gaba, faɗa ake yin fama.
Ai daman sai da fa nace da mai doyan nan, do Allah ya zaɓi mu mai kyau, mai lafiya.
Ai mutane yanzu sai dai haƙuri.
Ya ce mai kyau. Kin san 'yan kasuwa ne yanzu, bara gurbi sun yawa a cikinsu. Kuma ka haɗa mutum da Allah da Annabi, amma sai ya gaya ma ƙarya.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Kawu.
Eh, ɗan komo ɗan dawo.
Kawu, alwala alwala kake yi?
Eh.
Barka dai. Sannu, ina wuni?
Ina yi.
Mun wuni kalau? An wuni lafiya? Ya sanyi?
Alhamdulillah.
Barka dai, ina wuni?
Lafiya kalau Tanko, lafiya kalau wallahi Tanko. Yanzu kuke ta.
Eh wallahi.
Ina wuni kawu?
Lafiya lau.
An wuni lafiya?
An zo lafiya? Kuna nan lafiya?
Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau.
Ya haƙuri.
Sannu.
Kace ko dai lafiya?
Kawu ke.
Baba lafiya, baba komai ba. Wato abin da ke tafe da ni. An zo kunya ƙarhi. An zo kunya ƙarhi. An gama ƙure ni.
Me
Ai a fusace na zo. Na taɓa zuwan ma a fusace.
A'a, me yake faruwa?
To wancan gidan yau za a raba shi. Yau za a raba gidan can. Wulaƙancin gidan gado ya ishe, gidan haya ya isha. Ka tambaye ta kai.
Wallahi yau kawu, kayan ma gaba ɗaya jiya haka aka watso mana shi.
Aka watso da su?
Sosai.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kuma na ce zan zo sanar da kai. Kai ma ya raina ka. Ya ce ba kawu ba, inda akwai abin da ya fi kawu gaba da kawu in je in kai. Hi isa raina ya ƙara ɓaci.
Haka ya faɗa?
Haka ya faɗa kawu.
Ba komai. To kin ji fa?
Har yanzu ba ku daina wannan cece ku ce a gidan naku ba. To malam, ai ya kamata ka sa hannu dai a kawo ƙarshen wannan matsala.
Yanzu ina ƴan uwan naka, suna nan?
Yana ciki.
Yana ciki?
Duk suna na. Wallahi umma ba zai girma ba. Har sha dan har zuke zuke yake a gida.
Ba komai. Abin da za a yi yanzu, gelanki za ki ɗauka. Ki lulluɓa, mu haɗu gaba ɗaya mu ruguntsuma mu je can gidan. Tunda dai Allah ya sa yana nan, in ma wanda ba nan ma zai zama tucin mu ba da sallahu, idan ya dawo sai a kuma sai da lokaci.
Alhamdulillah.
Eh.
Ya yi daidai. Ya yi daidai.
Rabauta ba wani aiki.
Allah ya saka da alheri.
Wasu su ba sa wadin su jawo aiki, wani in har ka ji labarinsa ka sha mamaki. Rikicin gado ya
Kai, ladabi na fi ƙarfin Na wuce lissafin.
Ƙarya kake. Azzalimin banza. Kai ne azzalimi. Kai ne azzalimi.
Sallah baba in mutu ni yadda da ni saboda mutu.
To baba tun yana da rai kai macuci ne.
Na farko kana Kana caca, kana bin mata, ba abin da ba kai saboda a tinka bai wuce ne ma.
Kai Kai shege macuci.
Ni yadda da ni.
Kai.
Ya fi yadda da ni.
Bari in gaya ma gaskiya. Billahi lazi a daure nake ganin ka.
Kai ne a daure.
Tun baba yana da rai kake zalunta.
Ga zalunci ya fito a fuskar ka, ga bakin ka nan wawulo ya fito maka alamun cuta.
Shege fuskar ka ba nama.